Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. 'Yan ta'adda sun kashe mutane 40, kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, wannan labarin ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda 'yan ta'adda suka yi wannan aika-aikan. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna Allah wadai da wannan abin da 'yan ta'addan suka aikata. Kamar yadda a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya girgiza da wannan kisan da 'yan ta'adda suka yi wa mutane. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Inna lillahi. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar sun girgiza da jin wannan labarin sakamakon yadda 'yan ta'adda suka yi wannan aika-aikar. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da abubuwan da ya kamata a ɗauki hukunci a kan 'yan ta'adda, domin a halin yanzu suna yi wa talakawa kisan gilla. Kamar yadda a yanzu haka wannan labarin mara daɗi da ya riskan mana na cewa 'yan ta'addan ƙasar Jamhuriyar Nijar sun kashe mutane 40. Kamar yadda a yanzu haka an bayyana cewa suna cikin masallaci waɗannan 'yan ta'addan suka cin musu. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku cikakkun rahotannin domin ku ji yadda ta kaya a yanzu haka akan wannan kisan da aka yi wa waɗannan bayin Allah waɗanda 'yan ta'adda suka yi. Mutane da yawa a halin yanzu suna yaba wa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani bisa namijin ƙoƙarin da yake yi wajen ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta ci gaba. Haka zalika kuma wajen ganin cewa talakawan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin sun samu abin da za su rufa wa kansu asiri. Muna fatan Allah ya ci gaba da rufa mana asiri gaba ɗayanmu. Amin summa amin. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakken bidiyon, ka kalla.
Jihar Dosso, inda al'ummar garin Gongatare da ke cikin kominikin Garan Kede suka gudanar da salloli tare da yin addu'o'i a ranar jiya Juma'a domin Allah ya kare Nijar, ya bata zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Umar Bube daga RTN Doso ya aiko mana da wannan rahoton.
Mun gode ma kowa da kowa da ya amshi kiran da mun kai game da bakon da mun kai. SG na prefecture kin Dosso ya zo a nan garin Kade, ya zo da sunan préfet. Ya mika mana gaisuwa na préfet na Dosso, suna gaisuwa ga kowa da kowa kuma suna godiya. Mutanen garin Kade tun da mun ka zo suna bisa wannan hanya. Kullum ana addu'a, kullum ana sabke Kur'ani saboda a yi zaman lahiya cikin commune kuma a yi zaman lahiya cikin Nijar gaba ɗaya. Kuma saƙon da kun ka kawo mun ji, mu duka mun karɓa, kuma insha Allah za mu yi aiki da shi. Allah ya kama mana mu duka, Allah ya kare Nijar, Allah ya kare IOS, Allah ya kare musulmi duka.
Daga jihar Dosso sai mu sa a jihar Tawa, inda al'umma garin Bagai da ke cikin kominikin Kalhu suka gudanar da bikin shan ruwa, inda aka samu halartar shugaban gunduma dattawa tare da yin addu'o'i da yin salloli na Allah ya tabbatar ma Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ga ƙarin bayani daga abokin aikinmu Abdulrahman Isaka daga jihar Tawa.
Wannan ba shi ne na farko ba da shugaban gundumar Tawa Saidu Mamman Nasiru ke hitowa a wannan karon, kuma tare da rakiyar babbar tawagar da ke dawo mishi baya, wadda ta hada da wakilan jama'an tsaro, sun kasance a garin Bagai can cikin kominikin Kalhu, inda kuma Sun ka halarci wannan babbar gayya daga Sheikh Khalifa Kamilu. Lalle sun halarci wannan babbar gayya, inda kuma an ka samu kasancewa jama'a da sun ka hito daga garuruwa daban-daban na Kalhu da kewaye ta yin addu'o'i ga ƙasarmu ta Nijar. Allah ya taimaki 'yan Nijar gabaki ɗaya da ƙasashen AES, ya kawo kwanciyar hankali da ci gaba mai ɗorewa. Ga ma jawabin shugaban gunduma Tawa, Saidu Mamman Nasiru.
Sunan shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da sunan Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, muna muku matuƙar godiya. Matuƙar godiya domin babbar dama ce, babbar sa'a ce a ce an samu an haɗu da mutane masu daraja irin waɗanda ka iya yi ma ƙasa addu'a, waɗanda ka iya ma magabata addu'a kamar yadda kun ka gabatar shi ta yanzu. Muna muku godiya sosai. Kuma kamar yadda kuka yi kira ga malamai, ga almajirai, muna tambayar ku a ƙara kira gare su domin saƙo na shugaban ƙasa wanda ya yi kira ga al'umma na a tabbatar da haɗin kan 'yan ƙasa, a yahe ma juna, a yi addu'o'i 'yan ƙasa kansu su zama guda ɗaya, domin ba a iya gina ƙasar nan 'yan hankulan mutane suna rarrabu. Yau kowa ya ji shi ne a muhimmin hanya wadda shugaban ƙasa yake niyya aza wannan ƙasar nan. A jawabin shi na ƙarshe, kun ji ya tambaya cewa 'yan ƙasa su dibi alƙibla guda. Rayuwa in aka yi ta akwai abubuwa masu faruwa masu daɗi da wanda ba su daɗi, amma sai a yahe. Idan aka yahe ma juna, aka haɗa kan 'yan ƙasa, to kowane sai ya gane mahimmancin tahiyar ƙasa kuma ya kawo gudunmawar shi.
Ƙarshe shugaban gundumar Tawa, bayan ya kawo gaisuwan magabata na koli, musamman ma CNSP a sahun gaba, shugaban majalisar ceton ƙasar nan tamu, General Brigadier Abdurrahman Tchiani, da gwamnatin shi, ya kira da babban murya zuwa ga al'umma da cewa a yawaita yin addu'o'i a cikin wannan watan azumin Ramadana, saboda addu'a karɓaɓɓa ce. Da fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lahiya cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen AES gabaki ɗaya.
Kamar yadda kuka sani, a ranar Juma'a da ta gabata ne al'umma garin Fambita da ke cikin kominikin Kokoru, gundumar Tera, jihar Tillaberi, 'yan ta'adda sun kashe sama da mutum 40 a dalilin wani hari da suka kai musu suna tsakar yin sallar Juma'a. Abokan aikinmu daga cikin jihohi sun tattaro mana ra'ayoyin 'yan ƙasa game da wannan harin da aka kai a garin Fambita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un za mu cewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masiba da ta zo ta faru a cikin wannan gari, sai mu fatar Ubangiji Allah kai ya maimaita. Allah kare maimaita irinta. Ba a nan ba, a wani wuri ma kar Allah maimaita haka. Saboda kashin musulmi ba ƙaramin masiba ce ba. Ubangiji Allah yana cewa da jinin mutum ɗan adam ya zira bisa guda ya zina bisa zuba bisa ƙasa, gara ƙasa mata lalace, ƙasa ta lalace. Jini guda na mutum guda na musulmi a zubda shi bisa ƙasa, balle al'umma da yawa. Babban masiba ce. Sai mai fatar wannan jarrabawa da Allah ya samu cikinta, Allah ya sa mu ci wannan jarrabawa. Ka san ibtila'i, Allah yana jarraba bayinsa da abubuwa iri-iri. To Allah ya sa mu ci wannan jarrabawa a Nijar. Wanda ke wannan aiki su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Na ɗaya, suna ma addinin musulunci ƙarya, addinin Allah. Addinin Allah bai ce a kashe mutum ba, haka bai koyi ba. Mutum ko laifi ya yi, shari'a ce kashe shi. Kuma ko kafiri ne mutum, ba ka da izinin ka kashe shi, saboda bai shiga haƙƙinka ba. Ana mu'amala da shi, ya zo cikin ƙasa ko wani abu, ku ne za ku ba shi kariya. Musulunci ya ba shi kariya a matsayinsa na kafiri, yana zama tare da ku. To balle musulmi yan uwanka, kuma kai kana zancen addini kake, kuma ka isko su cikin masallaci suna sallah suna azumi, ka kashe su. Da wani dalili za ka wannan abu, kuma kana addini ƙarya? Babu ƙarya da tafi ƙarya kamar Allah ƙarya. Babu ƙarya da tafi girma kamar Allah ƙarya. Ita ce babban musiba. To muna fatar wannan mutane, hukuma kar ta raga musu komi, ta sa ƙarfinta duka gaba ɗaya ta halakar da su, saboda haka Allah ya ce.
Game da ta'addanci wanda wasu 'yan ta'adda suka kai a masallaci suka kashe musulmi na farko, muna fata wannan musulmin Allah sa sun yi shahada. Na farko muna fata Allah sa sun yi shahada, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda aka kashe shi saboda addinin shi ya yi shahada.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu akan abubuwan da suke wakana a halin yanzu, domin mutane da yawa a yanzu haka sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu akan ganin yadda shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake ba da abubuwa muhimmai a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, sakamakon yadda talakawan ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin a halin yanzu su ma suke yaba mai bisa namijin ƙoƙarin da yake yi. A yanzu haka mai sauraro, muna fatan Allah ya ji ƙan mutanen da 'yan ta'addan suka kashe, kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Kamar yadda a yanzu haka wannan abin da 'yan ta'addan suka aikata, ya kamata a ce gwamnatin ƙasar jamhuriyar Nijar ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kai, domin kuwa idan ba a ɗauki mataki ba nan gaba za su ƙara kisan gillar da suka yi a yanzu haka. Hakan ne sa mutane da yawa suke ta bayyana ra'ayinsu a kan wannan abubuwan da yake faruwa a halin yanzu. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara, duba da yadda mutane da yawa suke ganin cewa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani shi ne shugaba na farko wanda a ƙasar jamhuriyar Nijar ta yi alfahari da shi a cikin wasu 'yan shekaru, kuma na san cewa kai ma mai sauraro kana alfahari da shi. Muna fatan Allah ya ci gaba da dafa mai, amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.